Anani ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Doya da Ƙwai, akwai wani mutum mai suna Malam Nura. Malam Nura yana da wata kyakkyawar yarinya sunanta Sana. Sana yarinya ce mai ilimi. Sana yarinya ce mai yawan tambaya. Kai, Sana akwai tambaya. Ba ta ma jira ka ba ta amsar tambayanta na farko kafin ta maka na biyu, kafin ta maka na uku, na huɗu, na biyar. Wasu tambayoyin nata ma ba kan gado. Amma duk da haka ita dai kawai tana son tambaya. Mahaifinta kuwa Malam Nura yana son kasancewa da ita a ko da yaushe, kuma a shirye yake domin amsa tambayoyinta wanda ba su da iyaka. Baba, me yasa karnuka suke da jela? Baba, me yasa muke da taga a gidanmu? Baba, me yasa aka saka mana baƙin fanka a maimakon fari? Baba, shin ɓeraye su ma suna iya magana? Baba, shin akuya za ta iya fita unguwa da kanta? Baba, shin jaki yana da kunne? Haka dai tambayoyin Sana suke, ba sa ƙarewa. Tambayoyin Sana ba iyakan mahaifinta suka tsaya ba, har mahaifiyarta. A yayin da mahaifiyarta take wanke-wanke, maimakon Sana ta ɗan kama mata duk da ƙananan shekarunta, sai tambaya, "Mama, shin idan aka wanke kofunan nan za su kuma yin datti kafin gobe? Mama, shin kaji su ma suna amfani da cokali idan za su ci abinci? Mama, shin ya kamata mutane biyu su ringa amfani da cokali guda ɗaya? Mama, wannan omon shin yana da kumfa? Mama, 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 mama." Sai dai mahaifiyar Sana ba ta da juriyar amsa tambayoyinta kamar mahaifinta. Sabida haka idan ta ishe ta sai ta ce, "Sana, je ki samu Abba, ni ba zan iya da waɗannan tambayoyin naki ba." A nan ma dai aikin da ta saba take yi, tambayoyi. Wata rana Sana tana daga bakin taga tana kallon waje, kawai sai ga wani mutum nan ya zo yana tallan ɓaure da su aduwa da sauransu. Ke kuma Sana da kika jiyo muryar wannan bawan Allah, kawai sai ta ce, "Zan sai ɓaure!" Ashe ba da gaske take ba. Shi kuma wannan dattijo da yake sai da ɓaure, ko da ya ji an ce za a sai ɓaure, sai ya juya yake ta waige-waige har ya hango inda Sana take tsaye. Sana daman yarinya ce wacce kullum a cikin gida take, ba ta samun dama fita waje ta je ta yi wasa. Sabida haka matsoraciya ce. Da ta ga cewa wannan dattijo ya nufo ta, sai ta je ta ɓuya a bayan labule ta ta zare ido. Shi kuwa baba mai ɓaure ya ƙaraso har ƙofar gida, sannan ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sai Malam Nura ya je ya buɗe ƙofa, ya ga baba mai ɓaure, ya gaida baba mai ɓaure. Baba mai ɓaure ya ce wa da Malam Nura, "Wata yarinya ce ta ɗaga murya ta ce min tana son ta sai ɓaure, shi ne na zo." Sai Malam Nura ya ce, "Duk yadda aka yi Sana ce." Sai ya ce, "Sana, kin kira baba mai ɓaure, ki zo ki siya mana." Sai Sana ta ce, "Baba, tsoro nake ji." Sai baban ya ce, "A'a, tsoro kike ji kika kirawo shi, kuma tsoron me kike ji? Ki zo nan ki karɓi ɓaure, ba komai zan siya miki." Da ƙyar Sana ta baro bayan labulen nan ta zo ta karɓi ɓaure a hannun baba mai ɓaure, wanda ko kuɗi bai karɓa ba, ya san mata ɗan kaɗan sannan ta yi godiya, sannan ya kama hanya ya yi tafiyarsa. Malam Nura ya yi wa Sana faɗa, ya ce, "Daga yau idan kin tabbatar ba abu za ki siya ba, to duk wanda ya zo wucewa yana tallan kayansa kada ki kira shi, kin ji?" Sana ta ce, "To baba." To fa tun daga wannan ranar duk lokacin da baba mai ɓaure ya zo wucewa ta ƙofar gidansu Sana, sai ya tsaya ya san mata ɓaure. Ita kuwa sai ta fito ta dame shi da tambayoyi. "Baba, shin maguna za su iya cin ɓaure? Baba, shin gidanka kai ma kana da taga irin namu? Baba, shin kai ma kana da umma? Ni ma ina da umma." Sai ta yi ta tambayan baba mai ɓaure tun baya biye mata. Akwai benci a ƙofar gidansu, sai baba mai ɓaure ya zauna, ita ma Sana sai ta zauna, shi kuwa sai ya ajiye ɓaurensa a gefe. Sana kuwa ta ta damunsa da tambayoyi, baya gajiya, yana amsawa yana mata dariya. Wata rana da Malam Nura ya dawo daga aiki, sai ya ga baba mai ɓaure zaune a kan benci, ga ɓaurensa a gefe, ga Sana ita ma tana zaune tana tattambayansa.
kamar yadda ta saba tambayoyi. Ga kuma ɓaure nan cike a hannun Sana tana ta ci a yayin da take wannan tambayoyin nata. Sai Malam Nura ya ce, "Ke Sana, wa ya baki kuɗi kika sai ɓaure?" Sai baba ya ce, "A'a, ba siya tai ba, ni na bata." Sai Malam Nura ya ce, "Baba, abin ya isa haka, kullum sai ka zo ka san mata ɓaure, to baba karɓi wannan kuɗin, don Allah daga yau ka daina kawo mata. Kuma baba idan ka biye ta Sana ba za ka yi sana'arka ba, in dai tambayoyi ne to fa buhu-buhu Sana take da su, sabida haka baba kai ta tafiyarka gurin neman abincinka, kar ka biye wannan yarinyar tawa." Baba mai ɓaure ya yi dariya ya ce, "Babu matsala. Duk tambayoyin da Sana take da su, ni ma ina da amsoshin tambayoyin nata." Da Sana ta shiga gida, sai babarta ta ganta da ƙwandala da yawa a hannunta. Sai babarta ta ce mata, "Sana, wa ya baki kuɗi mai yawa haka?" Sai ta ce, "Baba mai ɓaure ne ya bani. Kuɗin da baba ya bashi na ɓauren da yake ta kawo min kullum, shine ya dawo min da su ya ce in maiwa da babana. Sabida bani ɓauren yake yi ba siyar min ba." Sai kuwa maman Sana ta yi fushi ta ce, "Kar ki kuma karɓan kuɗi a hannun wanda baki sani ba. Kin ga wannan baba mai ɓauren mu fa ba sanin shi muka yi ba. Ya zo nan ki ta tambayarsa, ki ta tambayarsa yana baki ɓaure, gashi yanzu har kuɗi ya baki. To idan na kuma ganin kin karɓi kuɗi ko ɓaure a hannunsa sai jikinki ya gaya miki. Kin ji ko?" Sai Sana ta ce to. Sana ta tafi ɗaki da gudu tana kuka. Baba mai ɓaure fa bai daina zuwa gurin Sana ba. Kullum idan ya zo wucewa sai ya tsaya ƙofar gida ya amsa tambayoyin Sana. Mafi yawancin lokuta tana yawan tambayansa ta ce, "Baba, bayan ɓauren nan menene a cikin kwandon nan naka?" Sai ya ce, "Giwa ne, babban giwa ne a cikin jakata." Babu ranar da Sana ba za ta tambaye shi cewa menene a cikin jakarsa ba, shi kuwa sai ya ce mata giwa ne. Babban giwa ne a cikin jakata, sai su fashe da dariya. Wata rana sai maman Sana ta ce wa da Malam Nura, "Kaga, ni fa bana son yadda baba mai ɓaure yake zuwa ƙofar gidan nan. Ita wannan yarinyar Sana ta je ta damunsa da wani tambayoyi, su zauna sai dai ka ji suna ƙyalƙyalewa da dariya, ko tambayoyin me take masa oho, ka santa da tambayoyi marasa kan gado. Shi kuma yanzu shikenan ya daina zuwa sana'arsa. Ka gani fa wannan mutumin ba ɗan garin nan ba ne. Ban daɗe da fara ganin sa a unguwar nan ba, kaffa wata ran ya je ya saka mana yarinya a buhu ya sace ta." Malam Nura ya ce, "Haba, ba abin da zai faru sai alkhairi. Baba mai ɓaure fa tsoho ne kaman kakanta yake, kar ki damu kanki." Sai ta ce a'a, ita dai bata yarda ba, kawai dai a hana shi zuwa ƙofar gidansu. Sabida in dai Sana ta ji yana talla sai ta fita ta je ta same shi, shi kuwa sai ya ajiye kwandon ɓaure. Ta yi ta masa tambayoyi yana amsawa, sai dai kawai ta dinga jin dariya a cikin gida. Ita ba ta so kada wata rana fa ya zo ya sace musu ya. Malam Nura ya ce to ba komai, zai yi maganin abin. Ina yaran Anti Anani? I'm sorry. Ku gafarce ni. Na san na bata muku rai a lokacin da muka fasa funfair ɗinmu da muka shirya a baya. Kuma hakan ya dame ni sosai. Tafiya ce ta kama ni a lokacin mai mahimmanci. Amma ku sani ina matuƙar ƙaunar ku kuma ina ji da ku a ko da yaushe. To, ga labari mai daɗi. Albishirinku. Za mu gudanar da funfair ɗinmu a ranar 3 ga sallah, wato ƙaramar sallah kenan wadda ake yi bayan watan Ramadana. Za mu yi tatsuniyoyi da wasanni, za ku hau lilo, za ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, ku amsa tambayoyi, sannan ku karɓi kyaututtuka masu gwaɓi. A nan dai Espari Beauty Place za mu yi, wato number 26 Abbas Road, off asibitin Nasarawa, Nasarawa GRA Kano. Kar ku manta ranar 3 ga sallah, ƙaramar sallah kenan. Kuɗin shiga ₦3,500 ga kowane yaro, manya kuma kyauta ne. Sannan yara 'yan ƙasa da shekara 2 ba za a biya musu ba. 'Yan albarka, ku sa mommies da daddies su siya muku tickets da wuri kafin ya ƙare. Domin siyan ticket, a tura kuɗi a wannan account ɗin da ake gani, sannan a turo min receipt a wannan lambar a WhatsApp. 'Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo. Da gaske ne, Baba mai ɓaure ba ɗan asalin garin ba ne, sana'a ce ta kawo shi garin su Sana. Sabida haka ba a daɗe da saninsa ba ma a cikin wannan unguwa tasu, shi ya sa mahaifiyar Sana take jin tsoro. Wata rana da Baba mai ɓaure ya taho yana talla, da Malam Nura ya jiyo shi Sai ya fita maza ya je ya same shi. A wayance yake tambayarsa, "Baba, kai ɗan wani garin ne?" Baba Mai Ɓaure ya ce, "Ni ɗan garin Alale ne. Iyalina duk suna can, ni ne kaɗai a nan kuma sana'a ce ta kawo ni, sai dai nakan je gida jifa-jifa, na je na gaishe su kuma na kai musu kuɗi." Haka dai kullum shi ma Malam Nura sai ya ringa ɗan jan shi da hira domin ya san ko shi wane ne. Wata rana Baba Mai Ɓaure ya yi sallama da Malam Nura da ita kanta Sana, ya ce zai je gida ya je ya dawo. Ashe kafin ya tafi babu kuɗi da yawa a hannunsa, sabida haka sai ya bi gidajen maƙotansa ya je ya ari kuɗi a hannunsu sannan ya tafi. Ya je kuwa ya dawo, da ya dawo kowa sai da ya biya shi kuɗinsa. Wata rana Malam Nura yana cikin gida yana zaune, ita kuma Sana tana can ita ma tana wasanta, kawai sai suka jiyo ihu. Mutanen gari suna cewa ɓarawo ne, daman ɓarawo ne ai, daman mu ba mu san shi ba, daman ɓarawo ne, gashi da cin bashin tsiya. Kawai sai Malam Nura ya fito da gudu ya ce kada a sake a bari Sana ta fito. Kawai yana fitowa sai ya ga ashe Baba Mai Ɓaure ne, sarki ya sa a zo a kama shi. Sai ga dogarawa guda biyu sun kama Baba Mai Ɓaure. Shikenan kuwa Malam Nura ya ƙarasa gurin, ga mutane an cika fal. Ya ce, "Baba Mai Ɓaure, lafiya? Ya na ga sarki ya sa a kamo ka?" Sai Baba Mai Ɓaure ya ce, "To, ƙazafi aka yi min, aka ce na sace kuɗin wani hakimi, ni kuma ban sace kuɗinsa ba." Yana cikin magana dogarawa suka ingiza ƙeyarsa sai gidan sarki. Allah sarki, ashe Sana tana gurin taga tana kallon Baba Mai Ɓaurenta an tafi da shi tana ta hawaye. Da aka kai Baba Mai Ɓaure gidan sarki, sarki ya ce an kama shi da laifin sata. Sannan ya sa alƙali ya yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 30. Daman gashi tsoho, gashi kuma an yanke masa wannan hukunci mai tsauri. Maman Sana ta ce wa Malam Nura, "Ka gani ko, ashe mutumin nan ba mutumin kirki ba ne? Ashe tsohon banza ne, gashi nan ya je ya yi sata. Mun gode wa Allah ma da ya sace kuɗi, ba Sana ya saka a buhu ba. Ka ga abin da nake gaya maka ko?" Malam Nura ya yi shiru, jikinsa ya yi sanyi. Shi dai zuciyarsa tana raya masa cewa anya kuwa Baba Mai Ɓaure ya aikata wannan laifi da ake tuhumarsa da shi? To, Sana dai ta manta da Baba Mai Ɓaure, har gashi ta girma, gashi ana bikinta. Kuna ganin ta nan amarya kenan kuke gani, amarya Sana. Ga dangi nan da 'yan uwa da abokan arziki suna zaune ana ci ana sha. Ga Malam Nura nan shi ma da shi da mutanensa ana ci ana sha. An gama ɗaurin auren Sana kenan ba da jimawa ba. Kawai sai ya ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Ko da aka buɗe ƙofa sai ya ga Baba Mai Ɓaure. Ai kuwa Malam Nura ya miƙe, ya yi maza ya je ya ja Baba Mai Ɓaure suka je bayan gida. Ya ce, "Baba, ya na ga ka dawo? Aka ce ɗaurin shekara 30 aka yi maka." Baba Mai Ɓaure ya ce, "In to daga baya an gano wanda ya yi sata. Daman na ce ba ni na sace kuɗin hakimi ba. Amma babu wanda ya yarda da ni, sai da aka kama wanda ya yi satan bayan ya sake sata makamancin haka." Baba Mai Ɓaure ya ce, "Ina ‘yata Sana, don Allah ina son ganinta." Malam Nura ya ce, "Sana ‘yarka ta girma, gashi nan ma yau ɗaurin aurenta, ɗazun nan aka gama ɗaura mata aure. Bari in kirawo ta ku gaisa." Allah sarki baba, Allah ya saka maka. Ko da aka kirawo Sana, mahaifinta ya ce, "Sana, kin gane wannan mutumin?" Allah sarki, Baba Mai Ɓaure ya sake tsufa. Ta ce, "Ban gane shi ba." Sai Baba Mai Ɓaure ya ce, "Bayan ɓauren da ke cikin wannan kwandon giwa ne a ciki, babban giwa kuwa." Allah sarki, sai Sana ta tuno shi, ta ce, "La, Baba Mai Ɓaure." Sai ta yi ta hawaye, shi ma Baba Mai Ɓaure ya yi ta hawaye. Ya ce, "Allah sarki Sana, ashe yau ne ranar aurenki." Ya yi mata addu'a, ya yi mata addu'a, ya yi mata addu'a. Sannan ya yi mata bayani cewa shekarun baya dalilin da ya sa kullum yake zuwa gurin Sana tare da yin hira da ita da ba ta ɓaure shi ne bayan tsawon shekaru da dama bayan da ya aure, sannan Allah ya azurta shi da ɗiya kuma kamar su ɗaya da Sana, kuma a wannan lokacin ita ma ɗiyar tasa daidai shekarunsu ɗaya da Sana. Kasancewar kuma baya gida, ya baro garinsu ya zo wani garin neman na abinci, idan ya ga Sana sai ya ga tamkar yana ganin ɗiyarsa. Sai Malam Nura ya fuskanci komai Sannan ya tuna maganganun da mahaifiyarsa na take yawan faɗa. Ita ma dai tana yin shi ne a bisa tsoro da rashin sani. Sabida haka Malam Nura ya yi wa Baba Mai Ɓaure kyauta mai yawa, ya ba shi kuɗaɗe masu yawa, tare da gaya masa cewa a duk lokacin da yake da wata buƙata ta musamman ya zo ya same shi, ko menene idan yana da hali zai masa. Shi ma Baba Mai Ɓaure ba a bar shi a baya ba a gurin hidimar biki, ya ci, ya sha, ya yi hani'an. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsar ku a comment. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.